Zan biya ka sadakinka idan za ka iya biya na gamsar da kai da na yi, wata mata aure ta gaya wa mijinta. Wani ɗan kasuwa mai suna Yahaya Muhammad ya faɗa wa kotu cewa zai yi wa matarsa sakin da ta buƙata daga gare shi. Hauwa Hamza ta ce za ta iya biyan sa kuɗinsa don shi ma har zai iya biyan ta gamsar da shi da ta yi a matsayinta na matarsa. Tun da farko Hauwa ta tunkari wata kotun inda ta nemi a raba auren nasu mai shekara 3 saboda mijinta baya kula da ita kuma baya ganin ta da gashi. Akan haka ne Hauwa ta nemi a raba auren nasu. An dai ƙulla auren tsakanin ma'auratan biyu ne daidai da koyarwar addinin Musulunci a shekara ta 2020, kuma Allah bai ba su haihuwa ba. A kotun ne inda mai gidan nata ya tabbatar da cewa zai iya sakinta idan har za ta iya biyan sa kuɗin da ya kashe mata yayin auren su kwatankwacin naira 160,000. A martaninta, mai ƙarar ta ce idan har Musulunci ya ɗaura mata alhakin sama wa mijinta sabuwar mata kafin ya sake ta, za ta aikata hakan. Ta ƙara da cewa Mr. Muhammad bai kashe mata abin da ya naira 160,000 ba, cewa sadakinta ya kasance 60,000 ne kacal.